العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai tarin yawa, godiya mai albarka, kamar yadda Ubangijinmu yake so kuma kamar yadda ya yadda. Muna gode masa tabaraka wa ta'ala. Ba mu isa mu ƙididdige yabo ga Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ya aiko annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shiriya da addinin gaskiya. Ya girmama manzonsa, ya mutunta shi, ya kimanta shi, ya ba shi addininsa, ya kuma fifita addinin nasa akan dukkan wasu addinai. Ya ce addinin Musulunci shine addinin da ya yadda da shi. Ya girmama wannan annabi, ya ba shi ƙur'ani ya zama shine ɗabi'arsa, shine halinsa. Idan kana so ka gane halin annabi, kana so ka gane ɗabi'ar annabi, to ka karanta ƙur'ani. Duk abin da ƙur'ani ya faɗa shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi wa annabi falala da sifofi masu tarin yawa, ya yabe shi, ya ce lalle kai kana kan ɗabi'a ta ƙwarai, kana kan ɗabi'a mai girman gaske. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, wanda ya girmama manzan Allah da ɗabi'u da halaye na ƙwarai. A hannunsa dukkan alheri yake. Duk mai neman alheri ya nema a wajen Allah. Mai iko ne akan komai, shi yake da halitta, shi yake ba da umarni, shi ne mai iko akan komai, shi ne mai bawa wanda ya ga dama da falalarsa, ya hana wanda ya ga dama da adalcinsa. Godiya ta tabbata gare shi, ya raba wa mutane halayensu da ɗabi'unsu a tsakaninsu kamar yadda ya raba arziki a tsakaninsu. Ya mai da wani mawadaci mai yalwar arziki, wani kuma talaka miskini mabukaci. Ya ba wani mulki, ya bar wani kuma talaka mabiyi. Ya yi wani namiji, wata kuma ya yi ta mace, wani dogo, wani gajere, wani baki, wani fari. Ya ce babu bambanci a tsakaninku ko launin fata a wajen Allah, ko wani girma ko wani matsayi a duniya. Taƙawa, tsoron Allah, ita ce take bambanta tsakaninku. Wanda ya fi kowa daraja, wanda ya fi kowa matsayi a cikinku shine wanda ya bi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Babba a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi ku taƙawa, ya fi ku tsoron Allah. Mai matsayi da daraja, abin girmamawa, abin kimantawa a wajen Allah a cikinku shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Idan kana so ka fi kowa, to ka yi ƙoƙari ka riga su, ka wuce su akan tsoron Allah da taƙawa. Ya ba wa manzan Allah arziki, yalwataccen arziki da zai ishe shi daidai gwargwado, bai mai da shi hamshakin mai kuɗi ko wani mai arziki ba. A'a, sai ya ba shi ɗan kaɗan wanda da shi ya wadata, don a nuna maka dan Allah ya hana ka duniya, to ba yana nufin cewa baya nufin ka da alheri ba. Ya kwana da yunwa, ya koma ga Allah. An zo an nemi ya taimaka, ya ce ba shi da shi. An ɗebi kwanaki da watanni a gidan annabi, ko tukunya ba a ɗora ba. Aka ce me kuke ci, me kuke rayuwa? Ya ce dibino da ruwa. Ya ɗauki lokaci mai tsawo a matsayinsa na annabin da ya fi kowa a duniya, wanda Allah ya fi ganin kimarsa da matsayinsa a duniya, zaɓaɓɓen Allah. Haka ya bashi Kuma ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ba shi kyawawan ɗabi'u, ya fi kowa kyakkyawan hali, ya ba shi nasaba, dangantaka ta ƙwarai, ya ce da shi: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Lalle kai kana kan ɗabi'a tada mai girman gaske. Wannan falala ce ta Allah yake ba wanda ya ga dama. Ina shaida nan Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, zaɓaɓɓe ne a wajen Allah. Allah ya turo shi a nan duniya don ya jaddada alaƙar sama da ƙasa, saboda sama tana aiko wahayi, ƙasa tana karɓa. Allah yana sama yana aiko wa da bayinsa wahayi da za su yi masa da'a su bi shi. Ya saukan masa da littafi Alƙur'ani mai girma da gaskiya don ya yi hukunci a tsakanin mutane. Alƙur'ani an saukar da shi ne don a yi hukunci a tsakanin mutane. Alƙur'ani shi ne babban alƙali. Alƙur'ani shi ne babban hakimi mai hukunci. Wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, haka Allah ya ce, mun saukar da Alƙur'ani gare ka da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Allah ya saukar masa da littafi mai gaskata littattafan da suka gabace shi, kuma ya zamanto ya yi fifiko a kan sauran littattafai, ya mamaye su. Ya ce: "Fahkum bainahum bima anzalallah", ka yi musu hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Asali abin da Allah yake so shine ɗan adam a yi masa hukunci da Alƙur'ani, shine asali. Duk wani abin da ake wa ɗan adam hukunci ba Alƙur'ani ba, wannan abin ba daidai ba ne, ko da ku duniya ta ɗauke shi ta rungume shi. Lallai sai Allah ya yi hukunci ranar tashin alkiyama. Da haka Allah ya ce kada ka bi soye-soyen zukatansu, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyar mutane, kar ka bi ra'ayin mutane. Idan ka bi son zuciya ko ka bi ra'ayin mutane, ba za ka yi hukunci da daidai ba. Ba abin da yake cutar da mu yau a duniya gaba ɗaya irin ciwo na zalunci da zaluntar bayin Allah da ake saboda tsabar bin ra'ayi, tsabar bin son zuciya. An ƙi a yi aiki da Alƙur'ani, ba a yadda ba shine littafin da zai hukunci. Balma a wani wurin gani ake yi hukunci da Alƙur'ani ƙauyanci ne, rashin wayewa ne, sai dai a ajiye shi gefe. Ƙur'ani ya zama sai a masallaci za a karanta. Ƙur'ani ya zama sai dai a gidaje masu sha'awa za su karanta, amma baya yi wa mutane aiki a cikin kasuwancinsu don an hana, baya yi wa mutane aiki a cikin mu'amalarsu, baya yi wa mutane aiki a cikin harkar auratayyarsu. Mutane sun ƙaurace wa littafin Allah. Ai ku dole ku ga ɓacin rai, ai ku dole ku ga damuwa, ai ku dole ku shiga tasku, tunda kun watsar da saƙon Allah a gare ku. Allah ya cika wa manzon Allah dukkan burinsa, shine cikamakin annabawa. Littafin Alƙur'aninsa shine cikamakin littattafai. Babu wani littafi da zai sake zuwa kuma bayan Alƙur'ani mai girma. Shine babban mu'jiza. Allah ya shiryar da mutane da wannan Alƙur'ani, suka hau hanya miƙaƙƙiya. Ya tsoratar da su hanyar da za ta kai su wutar jahannama. Wannan Alƙur'ani ku yi riko da shi, don shi ne yake fitar da mutane daga duhun jahilci ya kai su zuwa ga haske na imani da musulunci, ya yaye wa mutane damuwa da baƙin ciki da jujjuyawan al'amura, ya mayar da mutane cikin kwanciya da nutsuwa da kwanciyar hankali. Yayin da duk ka shiga tashin hankali, ka shiga firgici, suka tsoratar da kai, suka gigita ka, to kama Alƙur'ani, shine babban magani a gare ka, za ka samu nutsuwa. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya cika dukkan kyakkyawan ɗabi'u. Bayan haka, ya ku yan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan babbar baiwa da Allah ya yi wa wannan annabi, ya yi wa wannan al'umma, ya turo mata wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah ya yi wa mu'minai babbar baiwa yayin da ya turo musu manzo Da yake cikinsu, a wata ƙira'ar min anfasihim, wato zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓe daga cikinsu. Shine Allah itace, shine Allah ya zaɓa, shine lamba ɗaya a wajen Allah, ya ce ya zama jagoranku. Allah ya turo shi don ya cire mutane daga ƙasƙancin bautawa wani Allah. Dan an wayi gari a duniya ana bautar itace, ana bautar bishiya, ana bautar dutse, ana bautar mutane, ana bautar wuta, ana bautar rana, ana bautar wata, ana bautar ra'ayi. Allah ya ce kar ku yi wa kowa bauta, ku yi wa Allah bauta, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya sama mana yanci. Da kai ɗin nan sai ka wayi gari kana bauta wani ba Allah ba. Dukkanmu nan mun samu yanci na musulunci ne ta dalilin wannan manzon. To wani abu za mu yi masa? Mu yawaita yi masa salati. Ya zo ne don ya zamo ko ya tsamo mutane daga zalunci da zubar da jini da wulakanta ɗan adam da tozarta ɗan adam, ya sa a daina, a dawo kan adalci. Annabi ya hana zubar da jini, annabi ya hana wulakanta ɗan adam, annabi ya hana tozarta ɗan adam, annabi ya hana a ci mutuncin ɗan adam. Annabi ya ce a girmama ɗan adam, a mutunta shi, a yi masa adalci don ya samu rayuwa mai nutsuwa da kwanciyar hankali. Manzo Allah ya zo ya raba mu da saɓani, saɓani da ƙiyayya da faɗa da gaba. Da a jahiliya, a tsakanin ƙabila da ƙabila, sai a shekara 40, 50 ana yaƙi tsakanin ƙabilar wane da ƙabilar wane, suna gari guda, suna ƙasa guda, kuma su yi ta yaƙi akan abin da bai kai ya kawo ba. Wataƙila su yi yaƙi akan tsuntsu, wataƙila su yi yaƙi akan wata dabba ko akan farauta, wataƙila su yi yaƙi akan wani ra'ayi. Sai su shekara 50, 40, 30, ƙabila da ƙabila suna faɗa. Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wannan annabi farin jakada aikakke daga Allah, sai ya hana mutane wannan. Sai aka zama an haɗu, an haɗa kai. Yare na da naka ba ɗaya bane, amma kana so na, ina son ka saboda la ilaha illallah. Fari yana son baki, baki yana son fari, bature yana son balarabe, balarabe yana son bahaushe, bahaushe yana son bakaza. Muka so juna, muna ƙaunar juna albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan soyayya, irin wannan ƙauna, irin wannan hali na ƙwarai shi ake so mu rayu, mu gina 'ya'yanmu a kai. Matuƙar musulunci ya haɗa mu, to mun zama 'yan uwa, uwa ɗaya muke, uba ɗaya, babu bambancin ƙasa. Ku rabu da wani bambancin ƙasa. Wannan Turawa suka kawo, suka rarraba don su samu damar yaƙar mu da mulkar mu, don kar su bari mu haɗa kanmu. Ku rabu da bambancin launin fata. Muna iya haɗuwa ko da fatan mu ba ɗaya ba, ko kuma yaren mu ba ɗaya ba, mu tabbatar da wata manufa guda ɗaya. Amma sai aka nuna mana ƙyamar juna, aka nuna mana mu ƙi juna, ba don komai ba. Idan mun haɗa kanmu, to ai za mu yi abin kirki. Idan kuma muka shiga faɗa da ƙiyayya da juna da gaba da juna, ba za mu taɓa yin abin kirki ba. To Annabi ya zo ne ya haɗa kawukanmu. Shi yasa Allah ya ce inna arsalnaka kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mun turo ka ga mutane gaba ɗaya, kana mai bushara, kana mai gargaɗi, da baƙi da fari, da gajere da dogo, da ɗan Ingila da ɗan Amerika da ɗan Saudiya da ɗan Nijar da ɗan Ghana da ɗan Chad da ɗan Gabon da ɗan Kamaru da ɗan wace ƙasa, duk gabaki ɗayan ku kuna ƙarƙashin risalar Annabi matuƙar kuna yin sallah. Allah ya turo manzon Allah ne don ya kawar mana da gaba da juna da ƙiyayya, mu taimaki juna akan taƙawa. Ya kuma fitar da mu daga umarni da mummuna, ya ce mu rinka umarni da kyakkyawa, mu rinka hani akan mummuna. Annabi ya hana mu algushi, ya hana mu ha'inci, ya ce mu yi haƙuri da juna, kada wani ya cuci ɗan uwansa, kada musulmi ya cuci ɗan uwansa, ko a kasuwanci, ko a mu'amala, ko a zamantakewa. Kada ka yadda ka cuci ɗan uwanka wataƙila dan kana mulkansa. Kada ka cuci ɗan uwanka wataƙila dan ɗalibinka ne. Kar ka cuci ɗan uwanka dan shi talaka ne, kai mai kuɗi ne. Kar ka cuci ɗan uwanka dan kana mulki, shi kuma mabiyi ne. A'a, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar biya. Duk wanda ya cuci wani, wallahi tallahi sai ya biya shi abin da ya cuce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi kafin ya bar duniya, wata rana ya buɗe gadon bayan sa sahabbai, ya ce ya sahabbai, duk wanda ya san na taɓa cutarsa da wani abu, ko Ko na dake shi ko na masa wani abu, gani ga gangan jikina ya zo ya rama, saboda ina so in je wajen Allah ba wanda yake bi na wani bashi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kada ka ɗauki ranmu face sai mun biya dukkan nauyin da yake kanmu. Ya Allah, kada ka ɗauki ranmu da nauyin mutane a gadon bayanmu. Allah, ba za mu iya ba. Al'ummar manzon Allah ita ce khairul umami, ita ce mafiya alherin al'umma. Shine imamul muttaqina, shugaban masu takawan duniya gaba ɗaya, sayyidul mursalina, shugaban manzanni gaba ɗaya, masoyin Allah rabbil alamina, cikamakin annabawa. Allah ya kafa hujja da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan aljanu da mutane. Shi manzon aljanu ne kuma manzon mutane ne. Kabarin farko da zai fara kecewa ranar tashi alkiyama ɗan adam ya fito, kabarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya keɓance shi, ba wanda zai taɓa shiga aljanna ya fara shiga aljanna sai annabi Muhammad ya fara shiga. Kaga shine na ƙarshe a cikin annabawa, amma babu wani annabi ko manzo da zai shiga aljanna kafin manzon Allah ya shiga aljanna, sai ya riga kowa. Shi za a fara buɗe wa ƙofar aljanna, ana raka shi, ana masa kirari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi a cikin al'umma. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, inna Allaha sami'un basir. Yana da kyawawan ɗabi'u da ya kamata mu yi koyi da shi. Wannan manzo namu shi zai cece mu. To ya koya mana adalci a tsakanin al'umma. Ku daina zalunci ko da tsakanin 'ya'yanku ne, ku daina zalunci ko da tsakanin matanku ne, ku daina zalunci ko a gidajenku ne, ku daina zalunci a ofisoshinku na gwamnati, ku daina cutan talakawa, ku daina zaluntar su, kuna shaƙe musu numfashi, kuna hana su sakat, kuna hana su motsi. Ku daina yi. Duk wanda ya zalunci wani, wallahi sai Allah ya rama wanda ya zalunta. Ka yi da yawa ko ka yi kaɗan. Wani in ya hau kujerar mulki gani yake shine kadai. Wani in ya hau kujerar mulki gani yake ba zai mutu ba. Kafin ka hau wannan kujerar, mutane 100 nawa suka hau ta suka sauka. Wani kashe shi aka yi, wani lokacinsa ne ya yi ya sauka, wani da gindin bindiga suka ture shi, wani kaza, wani koransa aka yi, wani ɗaure shi aka yi. Kai kuma ka zo ka hau, kamar yadda sauran suka sauka, wallahi kai ma haka za ka sauka. Yi ƙoƙari ka yi amfani da kujerarka da Allah ya baka, ka yi wa mutane alheri, ka aikata alkhairi, ka yada alkhairi, a san ka da alkhairi. Manzo Allah ya hana mu zalunci, ya hana mu wulaƙanta miskinai, izra'ul masakin, wulaƙanta gajiyayyu, wulaƙanta wanda ba su da shi. Annabi yana matso da wanda bai da shi kusa da shi, yana taimakon wanda bai da shi. Amma ni yau da kai, halinmu da ɗabi'armu, ka fi yin alaƙa da mutum in yana da maiƙo. Na kusa da kai masu wadata, na kusa da kai masu arziki, na kusa da kai masu kuɗi, na kusa da kai masu mulki. Ba ruwanka da talaka, baka alaƙa da talaka, baka shigar da talaka cikin sha'aninka. To ka sani shi annabi, manzo Allah sallallahu annabi ne na talakawa miskinai, kullum suna tare da shi. Wala tadridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, haka Allah ya ce. Kada ka kori waɗanda suke kiran ubangijinsu safiya da maraice. Ku yi koyi da wannan annabi, yayi rayuwa ya sa mutane nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ya nuna mana falala tsakaninmu shine tsoron Allah, kamar yadda na yi bayani. Ya ce babu bambanci tsakanin balarabe, la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswada ala ahmar illa bittaqwa. Balarabe bai fi wanda yake ba balarabe ba sai da taqwa. Duk farin balarabe bai fi baki ba sai da tsoron Allah. Haka wanda yake bakin mutum ba yi da fifiko akan fari, akan ja, ko bature bai da fifiko akan baki sai da tsoron Allah. Kawai tsoron Allah shine ake so ku yada shi a tsakaninku. Ga ɗabi'u nan da suka yi ta faruwa. Wata mata ana ce da ita Makhzumiyya, da ta yi sata ko kuma ta ari kaya ta ƙi ta mayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auna saboda adalcinsa, ya ga kayan da ta ɗauka ya kai a yanke mata hannu, kuma mace ce mai matsayi, mace ce mai daraja, mace ce mai ɗaukaka. Annabi ya ce sai an gutsure hannunta. Usama ibn Zaid ya zo ya ce, ya Rasulallah, a taƙaita, a duba sha'anin wannan mata.
Annabi yana so ya hukunci, Usama yana yi wa Annabi cewa a ɗan daɗa dubawa. Kamar yanzu ne misali, mutum hukunci ya kama shi, sai a je a yi hanya a ce kar a masa. Zamani ya zo ɗan talaka shi ake hukunci. In kaga an kashe wani, to ɗan talakawa ne. In kaga mutum ya sha ɗauri, to miskini ne, bayi da shi. Amma duk wanda ya isa yake da shi, ba a yi masa hukunci. To wannan kuma wajibi ne ga masu hukunci, alƙalai ko shugabanni, ku ji tsoron Allah. Dan manzon Allah ya tsoratar akan yi wa hukunci wa masu rauni, a kuma bar masu ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya wa Usama, ya ce ina maka rantsuwa da Allah, idan har ‘yata Fatima ta yi sata, law anna Fatima binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Da a ce ‘yata Fatima za ta yi sata, in ji Annabi, ce wallahi sai na yanke hannunta. Wannan shine asalin adalci kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana adalci shine yake zaunar da mu lafiya. Zalunci shi ke jefa mu cikin tashin hankali. Innama ahlaka man qablakum, abin da ya halakar da wanda suka gabace ku, kanu idza saraka fihim sharif taraku. Idan mai matsayi yayi sata, ko ya balla gida, ko ya balla mota, ko ya zama dan ta'adda, dan fashi da makami, inda yana da matsayi, ba a yi masa haddi, ba a yi masa hukunci. Haka mutanen da suka yi, na yanzu ma kuma sun gada. Amma idan miskini talaka ba dan kowa ba ya yi sata ko ya yi wani abu, aqamu alaihi alhad, sai su tsayar da haddi a kansa. Haka abin yake yanzu, sai a tsare talaka a hanya ya yi awa 2, awa 3, yana nan yana jira ana ta bincikensa. Amma idan mai mota mai tsada ya zo, ko mai hali, ko mai riga mai kyau, ko mai maiko,